على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman taimakonsa da neman gafaransa daga sharrin kawukanmu, hakika dukkan wanda Allah ya batar da shi ba shi da mai shiryaswa, haka nan wanda Allah ya shirya babu mai tsiratar da shi. A wannan rana ta 4 ga watan Rajab, akan wannan mimbari na masallacin Markaz Ibn al-Qayyim da ke nan cikin jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, Allah ya ƙara mata aminci da salama da yalwan arziki. Huɗubar mu a yau tana magana ne akan abin da ya shafi 'yan uwantaka ta musulunci. 'Yan uwantakan addinin musulunci yana daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda Allah ta'ala yema wannan al'umma, wanda Allah ya sanya shi ya zamto ibada ce mai girma, kuma ibada ce wanda bata ginu akan dangantaka ba. Duk wanda kuka haɗa addini da shi, haƙiƙa ya zama ɗan uwanka wanda ake so ka ƙaunace shi, ka so shi, kuma ka taimake shi akan alkhairi. Kuma Allah ta'ala bai gina wannan ‘yan uwantaka kaɗai akan launin fata ba, ballantana ƙabilanci. Allah ta'ala bai gina ‘yan uwantakan addini akan yare kaɗai ba, sai dai Allah ya gina ɗan uwanka da za ka so shi ka ƙaunace shi shine wanda ya imani da Allah kuma yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mutum a duk inda ka haɗu da shi ɗan uwanka ne, ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka rayu tare da shi cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Hujurat yana cewa lallai muminai ‘yan uwan juna ne, don haka ku daidaita tsakaninku, ku gyatta abin da yake tsakaninku, kuma ku ji tsoron Allah kuna masu tabbaci idan kun yi haka Allah subhanahu wa ta'ala zai yi muku rahama. Allah madaukakin sarki ya sanya ‘yan uwantakan addini ya zamto aƙida ce da shari'a, bi ma'ana abu ne da ake so ka ƙudurce a cikin zuciyanka cewa dukkan musulmi ɗan uwanka ne, sannan kuma ka bi abin da zai wanzar da wannan ‘yan uwantaka ba tare da lalata shi ko ɓalɓaltar da shi ya lalace ba. Allah ta'ala bai sanya ‘yan uwantakan addini ya zamto kawai da furuci na baki ba ko wata kalma da kaɗai mutum zai faɗa. Allah ya sanya duk abin da za a yi ya zamto ‘yan uwantaka ya kullu, ya tabbatar da wannan tun a farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka sanya ‘yan uwantaka tsakanin sahabban da suke almuhajirin, wanda suka zo daga asalin garin Makka da sauran sansanin duniya, ya rinka haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu da mutanen Madina, har Allah ta'ala ya yabi mutanen Madina akan wannan bakunta da ‘yan uwantaka na addini da suka karɓa a wurin sauran sahabbai, har Allah ya biya sai ke cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, lallai ‘yan uwantakan addini yana haifar da soyayya domin Allah. Idan aka ce wannan ɗan uwanka ne da yake bautan Allah, to daga cikin haƙƙi da yake da shi a kanka shine ka ƙaunace shi domin Allah, kada ka ƙi shi, kada ka ƙyamace shi. Sannan kai masa nasiha a wurin da kaga yayi kuskure, kai masa nasiha da kalmomi masu taushi wanda zai fahimci gyara kake masa ba cin mutunci ba. Sannan kai masa addu'a a bayan idansa, kamar yadda ake so duk ɗan uwanka musulmi kai mu'amala da shi wurin taimakekeniya wurin bin Allah. Duk abin da ya zo da shi na bin Allah, ka shiga ka taimake shi ku yi tare. Sannan kuma kar kai masa hasada. Hasada ita ce fatan gushewan wata ni'ima daga ɗan uwanka wanda ko da kai ba za ka samu wannan ni'iman ba, kuma kada ka kullace shi a rai, kamar yadda kar ka rinka jin haushin shi, shi ma kar ya ji haushinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, yake cewa kar ku yi ma junanku hasada, kada ku yi ƙiyayya da junanku, sannan kar ku juya ma bayan junanku baya ya zamto ba ruwan wani da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a maimakon haka ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. A wata riwaya yake cewa lallai musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntan shi, baya wulaƙanta shi, sannan baya ƙasƙantar da al'amarinsa. Mu duba mu gani so nawa ne a sakamakon rashin ‘yan uwantakan addini Aka samu saɓani da jayayya wanda ya raba tsakanin 'yan uwa musulmi? So nawa aka samu rashin 'yan uwantaka na addini ya ruguje, duk wani abu na hasada ya shiga tsakani da mummunan zato. Inda a ce za mu yi riko da wannan umarni na Allah na 'yan uwantaka da addini, lallai da na farko zukatanmu sun gyaru, da kalmominmu ta haɗu, mun samu haɗin kai, sannan kuma da al'ummarmu ta samu ƙarfi fiye da ƙarfin da take da shi. Allah ta'ala na cewa ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba, kada kuma ku zamto asalin wato wanda kuke raba asalin al'umma, ku zama al'umma guda ɗaya. Daga cikin abin da musulunci ya umarce mu da shi na imman 'yan uwantaka, na farko shine salamatu sadr, kar a same ka kana da kullata, mummunan kulli a ranka game da wani musulmi, ko ma ba musulmi ba ne, wannan bai dace ba, ballantana kan ɗan uwanka musulmi. Daga cikin haƙƙi na ɗan uwanka musulmi akwai yi masa addu'a a bayan idonsa a lokacin da bai sani ba, da kuma yafe masa da kau da kai a cikin laifin da ya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ɗayan ku ba zai taɓa samu zama mai cikakken imani ba har sai ya soma ‘yan uwansa musulmi abin da yake soma kansa. Ya Allah, ka ɗinke tsakanin zukatanmu, ka gyara abin da yake tsakaninmu, ka sanya ‘yan uwantaka ya janyo mana soyayya ga junanmu a cikin addininka don tsarkin sunayenka. Allah, ka sa mu cikin masu taimakon juna wurin abin da ya shafi addininka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka yi albarka ga jagororinmu. Allah, ka yi riko da hannunsu zuwa ga abin da kake so ka yadda da shi. Allah, ka karfafe su akan abin da yake gyara ne da ci gaban al'umma. Allah, ka nuna musu gaskiya gaskiya ce, ka ba su ikon binta. Ya Allah, ka nuna musu ƙarya ƙarya ce, ka ba su ikon kauce mata. Allah, ka yi musu jagoranci a cikin nauyin da ka ɗaura musu, ka azurta mu da yi musu biyayya a cikin abin da kake so kuma ka yadda da shi. Allah, ka tara mu da mu da su a cikin rahama baki ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.